Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu ila yawmiddin. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Nabulsiya. Shiri ne da zai mai da hankali wajen hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyar warakar su ta hanyar tsirrai. Shiri ne zai fara zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai farin jini ta White Blood Multimedia, wanda ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi, tare da ni 'yar uwarku a musulunci, wato Real Organiya Hasina. A shirin namu na yau, wanda shine kuma matakin farko, za mu fara da ɗauko muku matsalar nan da ta addabi al'ummar mu a wannan lokaci, wato cutar sanyi tare da rabe-rabensa. Cutar sanyi da muke gani wata cuta ce da ke gudana cikin jikin ɗan adam ta fuskoki da dama, inda take haifar da matsaloli da dama, wanda yawa yawan mutane ba sa gane musu matuƙar ba bayani aka musu ba. Wasu kuma suna ganewa ne da zarar sun fuskanci hakan a tare da su. Cutar sanyi tana bibiyar cikin jini ne tare da sassan gaɓoɓi, amma yawanci ya fi kama asalin gaban mutane da mararsu. Rabe-raben sanyi. Rabe-raben sanyi muna da shi da dama, wanda iya waɗanda Allah ya huwace mana sanin su, su za mu bayyana. Wala Allah nan gaba idan Allah ya huwace mana gano su, tunda a kowane lokaci ana samun ɓullowar cututtuka wanda ana gano asalin su da kuma mafitar su da kuma mashigar su. Insha Allahu ta'ala za mu kasance da ku wani lokaci. Akwai sanyi na sabara, akwai sanyi na mara, akwai sanyin cikin jini da ƙashi, sannan akwai sanyin iska. Wanda waɗannan da kuke gani, sannu a hankali za mu ɗauki bayanin kowanne mu kawo muku insha Allahu ta'ala. Da farko, ‘yan uwana, za mu fara ɗaukar cutar sanyi na sabara. Za mu fara kawo bayanin ita kanta sabaran yaya take. Sabara da muke ganin ta wata cuta ce da ke gudana cikin jikin ɗan adam, kawo daga cikin naman jikinsa zuwa abin da ya yi jikin jininsa har abin da ya yi fata. Ita wannan cuta ta sabara tana da alaƙa ne da ɓangaren jeji, wanda idan har mutum yana da ita bai ƙoƙarin magancewa ba, in ta yi ƙarfi tana juyewa zuwa cutar daji mai ƙarfi, wato kansa. Cutar sabara tana iya samuwa ta hanyoyi ne da dama. Da farko, kun ga ana gadonta kawo daga ɓangaren mahaifiya ko mahaifi saboda jini ya gauraya tsakani, musamman ga asalin dangin da ta yi wa ƙarfi tun daga kan ƙololuwar jigon samun family, matuƙar ta yi ƙarfi ga jigon wannan family. Ana ɗaukan ta a nonon mahaifiyar da take da ita ga jikinta yayin da take shayar da yaronta. Ana ɗaukan ta a ban ɗaki yayin da mai ita irin wannan ƙuraje suke fesowa, ko mai zubar jini ya tsuguna mara ita kuma ya je ya tsuguna, ana iya ɗaukar ta ta wannan sashin. Ana kuma ɗaukan ta lokacin saduwa idan mace tana da matsalar da zarar mijinta ya mu'amalance ta yana shiga, bayan ya fito yakan yi kukan fama da tsatsagewar bakin gabansa, ko ya ce ƙaiƙayi wajen, ko kuma ita mace in namiji yana da matsalar, da zarar ruwan maniyinsa ya shiga jikinta yana taɓa fatar wajen, za ta fara fuskantar ko tsatsagewar wajen ko ƙuraje ko zafi da sauransu, wanda ba lallai shi mijin matsalar ta bayyana gare shi ba, balle ya gane irin wannan sabarar a jininsa ne ko kuma ya kuma samu a wasu sassan jikinsa ba tare da ya gane alamun ba. To, alamomin sabara. Da farko, kun ga alamomin sabara za mu kawo muku su a nan gaba insha Allahu ta'ala, wanda Ubangiji Allah ya hore mana sanin su, su za mu lissafo muku. Da yawan mutane ba sa taɓa tantancewa tsakanin sabara da sauran ciwuka. Sabara na sawa mutum ƙuraje ko dai a sassan jiki ko kuma a gaba da sauransu. Wasu sukan yi ƙaiƙayi, wasu kuma sukan yi raɗaɗin zafi, wasu kuma sai dai su ruburtuncin jikinsu amma ba sa ganin komi na alamun zafi. Tana sawa jikin mutum ɗaukar zafi kamar zazzaɓi, amma kuma ba zazzaɓin ba ne ba. Sannan tana sa borin jini ga jikin mutum, abu ƙanƙani sai jikin mutum ya burtu ya tattashi. Sannan akwai waɗanda zaka ga tana sa musu warin baki, wanda yawanci warin bakin nan sai ka ga mutum yana tsaftace bakin shi akai akai, ko ya ce ma yana wankewa sau biyu sau uku a rana, amma da yayi magana ko shi kansa sai ya dinga jin warin yana tasowa. To irin wannan wari yana tasowa ne daga cikin tumbi. Wannan duk alamu ne na sabara. Sannan akwai waɗanda idan suka yi wanka, in suka fito a wanka, gumi kaɗan da sun yi sai su ce jikinsu yana wari. To irin wannan duka alamomi ne na sabara. Ko kuma mutumin da jikinsa zai dinga ƙaiƙayi haka kurum, ko in ya fito daga wanka jikin yayi kaman an watsa masa gari ko ƙaiƙayi bayan an yi wankan. Tsatsagewar kan nono lokacin shayarwa, kawai mace ta dinga jin nononta yana Tsagewa, ko kuma haka kawai nono ya dinga ƙaiƙayi, yayi jajir, wanda yawanci mutane sukan ce da wannan mageduwar nono. Tsagewar gaba lokacin saduwa ko ba ma lokacin saduwa ba. Tafin ƙafa ya dinga ɗaukan zafi kamar garwashin wuta ko makamantansu, ko ka ji kamar ana sassoka maka allura a tafin ƙafarka. Matse matsi ya dinga ɗaɗewa ko ya baƙi ƙirin, ko dai a sassan jiki a samu ya dinga baƙi ƙirin kamar tabo, wanda yawanci za ku ga idan mutum yana da sabara yana yawan zuwa gaban wuta, shine zaka ji mutane sukan ce zafi zafi. To wannan duka sabara ne. Zaka ga jikin mutum yayi haka sosai, yayi burɗin, ko ka ga yana baƙi baƙin nan. Yawanci masu aikin wuta ko masu aikin gurasa, in dai suna da sabara, suna fuskantar wannan matsalar, wanda baya bayyanar musu a lokaci ɗaya, sai sun ɗauki lokaci. Kun ga yayi ƙarfi kenan sannan zai bayyanar musu. Kun ga ya so yin mugunta kenan. Idan mutum ya ji ciwo ya ƙi warkewa da wuri, ko ya zama ƙaramin ciwo ya koma babba, ya ta miki, ko ya kumbura, ya ja ruwa, ya dinga zugi. To irin wannan duk alamomi ne na sabara. Ko kuma macen da za ta haihu, idan ta ƙaru a mata wannan ɗinki na asibiti da ake yin shiga waɗanda suke samun matsalar ƙaruwa. To irin wannan sai ku ga ai ɗinkin ya farke, ai ɗinkin ya farke. To gaskiya yawanci idan dai da sabara, za ku ga gaskiyar lamari sai an dangana da maganin Hausa sannan ake samun daidai. A nan gaba insha Allahu ta'ala, idan Allah ya ba mu aron rai da lafiya, za mu kawo muku bayanan da idan mace ma tana da ciki za ta na amfani da wasu haɗiɗɗuwa, wanda insha Allahu ƙarin ma ba ma za ma ta ƙarun ba, balantana har ta kai ga a ɗinke ta, har ya zo matsalan ya zo ya samu. Sannan za mu faɗa muku nan gaba magungunan da mace mai ciki ya kamata ta sha idan dai har tana da matsalan sabara, ko alamu ta gani wanda ko ba su bayyana ba, in ta amfani da waɗannan, insha Allahu ta'ala za ta tsallake haɗarin sabara. Sannan ita ke ƙara tunzura sanyi. Yawanci takan zo ta fuskoki da dama yayin tunzura sanyin. To sauran matsalolin gaskiya yan uwana akwai su, sai dai ni karama ce a harkar sani, iya abin da kwakwalwata ta iya kawowa kenan. Sai dai idan na ƙaro sani a fannin, za ku ji ni a haɗuwa ta gaba idan mai duka ya amince. Sai dai fa abu na gaba da za mu tattauna akan shi, mafi yawan mutane in suka ga matsala makamancin haka, musamman ƙarama a ciki, ba su fiye mai da hankali wajen ganin sun nemi magani ba. Ita fa sabarar nan da kuke ganin ta tana da wani abu. Lokacin da kaga alama ko yaya ne, ka jajirce wa neman magani, domin ita matsalar ta daga ƙaramar take komawa babba, wanda kafin ka samu magani zaka sha matuƙar wahala sosai da sosai. Sabara da muke ganin ta tana taɓa sashi da dama na sassan jikin ɗan adam, yanda ba za a taɓa ganewa ba balantana a zata. To ga duk mai shayarwa, idan ta fuskanci tana da ita tun tana shayarwa ga jaririn nata, yana da kyau ta nemi magani, domin zai dinga ɗaurayo mata nonon yaron yana shan maganin a nonon. Rashin shan maganin kuwa zai sa nonon ya dinga tsinkewa ko ya dinga tsami, wanda yawanci za ku ji mace yaron ta ya ƙi girma, ai ta ganin shi ɗan mitsitsi, ta dinga cewa ai nono na ne ba ya da maiƙo ko yana tsinkewa. To duk sabara tana kawo nan. Musamman ku ga yaron ɗan mitsitsi sai ƙaton kai kawai, a ce ai gashi da tsotso sha ne da shi, amma kin gani yana sha, yana sha, yana sha, abun kamar baya sha. Anya ko ba an ni kuma gani nake ban da maiƙon nono. To duk sabara tana haifar da wannan. Idan dai kina shan wannan, zai dinga shan sabaran a jikinki insha Allahu ta'ala. Kin gane ko? To idan kika nemi magani kina sha, za ki ga yana samun raguwar alamomin duk ciwuwuka na sabara. Alamomin da yake haifarwa ga jikin yaran da ba a shan maganin sabara matuƙar uwa tana da su, ga su nan kamar haka: ƙuraje 'yan ƙananu ko manya ga jikin yaro ko a kansa, ko ku ga yaro gabansa ya kwaile, mace ko namiji, ku ga gaban yayi kamar ɗanyen nama, ko ku ga dabbara dabbara nan ja nan baki, irin wani a gaban yara wanda za ku ga ya jajir. Yawanci ana cewa ela ko rana. To gaskiya duk alamomi ne na sabara. Kwanciyar jini a idon yaro. To matuƙar tana shan magani yayin shayar da yaro, ba za ta taɓa ganin irin wannan matsalar ba, domin ta yi rigakafi ga yaronta. To don haka ƴan uwa, ina mai baku shawara ga duk wanda ta fuskanci matsala, ta yi maza ta garzaya neman magani, domin kada matsalar ta yi gaba tafi ƙarfin maganin. A nan za mu kawo muku magungunan da duk wanda ya fuskanci irin wannan matsala zai nema insha Allahu ta'ala, wanda za ka iya haɗawa a gida ba tare da ka sha wata wahala ba. Da farko, ga wanda suka fuskanci irin matsaloli na sabara, idan za ku sha maganinta, yana da kyau a nemi garin sassaƙen sabara. Za ku gan shi kore ne, amma koren shi yana da ɗan haske, bai kai koren magani kore fatau ba. Za a haɗa da garin tafarnuwa, a samu garin sanya, a samu garin bagayi, za a haɗa da saiwa.
Zogale, a haɗe su wuri guda a cakuɗa su, a dinga shan ƙaramin cokali sau 3 a rana a nono ko shayi ba madara, amma nono na shanu. Sannan ga wanda suke da matsalolin fata, za su samu man darbejiya da man habbatus sauda a dinga shafawa. Man darbejiyan mai kyau sadidan da man habbatus sauda. Kar ku je ku siyo jigare jigare ku yi amfani da shi wanda zai zo ya baku matsala nan gaba. Ku nema ku dinga shafawa duk ilahirin jikinku, duk inda kuka ga matsalar sabara. Ga macen da ta haihu kuma aka yi ɗinki ya farke, idan ta haɗa wannan man, inda ake ganin ya farke ɗinkin, za a samu makuba, garin ɓawon ɗorawa kenan, a haɗa da shi, daka shi za a yi luƙui, a haɗa a cikin man nan a dinga shafawa. Sannan za ta ɗan dinga samun garin a dinga turaren tsuguno da shi, insha Allahu ta'ala ko menene za ta warke insha Allahu. Haka ma za a iya ɗan tafasa shi kaɗan, ana shiga ciki ana zama, amma a ɗan haɗa da ganyen magarya. Ga masu matsalar warin baki, za a iya samun shi wannan haɗin magani da muka faɗa, a dinga dintsar shi haka, dintsar hannu guda ana shan shi, ba wai cikin hannu ba, ya tsakanin yatsa da yatsa, ana zubawa a bakin in za a kwanta bacci. Da safe in an tashi, a samu a wanke bakin da ruwan zafi da gishiri, a sa gawayi na Hausa, ba fa gawayi na Bature ba, coal za a samu a wanke bakin da shi, insha Allah za a samu waraka. Ga masu warin jiki kuma, za a iya samun gishiri namu na Hausa, kar a je a samu gishirin da ba shi ba, gishiri dai na abinci. Za a iya samu da garin muski a haɗa da garin ambar, a haɗa su wuri guda, ana zuba ko cokali ɗaya ne cikin ruwan bayan an yi wanka, ruwan da aka yi ɗan kaɗan a ɗan rage kaɗan, a zuba wannan cokali ɗaya a sheƙa duka jiki. Amma za a iya saka garin alimin a haɗa baki ɗaya a dinga sawa ana wanka da shi, insha Allahu ko menene za a dace. In kuma kika gwada wannan kika ga bai yi miki ba na wannan gishirin nan, to gaskiya yana da kyau a ɗan taɓa ɓangaren iska, wanda nan gaba su ma za mu warware mu feɗe biri har wutsiya insha Allahu ta'ala. Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma kuna neman magani, idan kuna ganin haɗawa zai muku wahala, ko kar ku je siyan maganin wurin masu sai da magani a baku maganin da ba shi ba, saboda yawanci idan ka je neman magani ba wai sanin garurrukan kai ba ko wani abu, akan baka wanda ba shi ba. Za ku iya tuntuɓar mu a nan cibiyar mu da muke ba da magani cikin dandagaryar Najeriya, garin Kano, wato Soron Ɗinki wajen gidan Sarkin Kano kenan, cikin unguwar Sheshe, gidan Malama ta Sallah Nablisi Bako, sentan mu da ke Fambat Mashhur Nablisiya kenan. Idan kuka zo kuka tambaya gidan Malama Fatima ta Sallah Nablisi Bako MFR, insha Allah za a kawo ku. Ga mai kuma neman ƙarin bayani, za a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Kar ku manta, tashar nan taku mai farin jini ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai albarka, wato White Blood Multimedia. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.